Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da wata dambarwa da take faruwa tsakanin Alhaji Adamu Usman Mani, sarkin Hausawa na Mararaban Garko, da Alhaji Nasiru Soja, dillalin filaye a garin Maraban Garko. Da farko shafin ATP Hausa sun gabatar da Alhaji Adamu sarkin Hausawa, inda ya fito ya ikirarin cewa Alhaji Nasiru yana ɗaurewa ɗansa gindi, yana yin garkuwa da mutane, haka zalika shi kansa yana kwacewa mutane filaye ba da haƙƙi ba. Wannan shine ƙorafin da ya tare da cewa ya gabatar da ainihin ƙorafe-ƙorafe ga hukuma game da wannan bawan Allah. Yana kira da ana iya zuwa a neme shi domin ya tabbatar da hujjoji akan abin da yake zargi. Idan ba ku manta ba, Alhaji Adamu sarkin Hausawa shi ne wanda suka kes da wata mata wacce ta zo ta ikirarin cewa ya ƙwace mata gida, ya ta yi kuma bin matakai ba a bata gidanta ba, tana nema a biya mata haƙƙinta, inda ya zo ya tabbatar da cewa wannan magana ba haka take ba, gami da gabatar da shaidun da suke tabbatar da cewa wannan gida su yayi ba kwacewa yayi ba, kawai an yi amfani da ita ne domin a ɓata masa suna. To a wannan karan sarkin Hausawa ɗin a matsayin sa ne wanda yake wakiltar al'umma ya zo yana ƙorafi da shi ainihin wato Alhaji Nasiru Soja da irin makamancin waccan tuhuma, yana mai kirarin yana da hujjoji masu ƙarfi a kansa. Daga ciki akwai tuhumar garkuwa da kuma tuhumar kwacewa filaye, a kwacewa mutane gidaje da filaye. Sai dai da ƙarshe shi kansa wato Alhaji Nasiru ya zo ya ƙaryata wannan da'awa da Alhaji Adamu yake yi, yana mai bujiro da dalilan da suke kore abin da ake faɗi. Duka waɗannan abubuwan guda biyu suna buƙatar mu saurare su domin tabbatar da hakikanin waye mai gaskiya, duk da yake mu ba alƙali ba ne. To sai dai masu magana na cewa hankali alƙali. Da haka wani iya saurara mu baje hankalinmu da kanmu za mu iya fahimtar waye ya fi kusa da gaskiya tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Wallahi summa tallahi na rubuta ma commissioner, former commissioner, commissioner shari'a na da akan wannan tafiya, amma Nasiru ya gagari kowa. Babu wani ɗan sanda da ya isa ya dealing da Nasiru Abdullahi a jihar Nasarawa da ƙasarmu Najeriya. Babu shi, domin inda akwai babu yadda za a tabbatar da cewar ɗanka kidnapper, kuma kai ka sani, kuma gashi kuma a ƙyale ka. Sannan kuma aikinka ƙwace mu bayan Allah filaye da gidaje. Wannan shine gaskiya. Ni ina magana na a zo a sa ni gaba in je in nuna irin abubuwan da yake faruwa. In kuma kawo mutane evidence wanda wannan abubuwa yake faruwa da su. Sannan abin da nake so in ce a yanzu, babban abin da ya dame ni, ni jagora ne na al'umma. Na rubuta a rubuce, na rubuta a rubuce, na rubuta a rubuce, na rubuta a rubuce. Kai ba a yi wata 3 da ya wuce ba na rubuta mai girma CJ. Cewar fa wannan mutum, mai girma CJ, ki yi haƙuri, lallai wannan bawan Allah zai kawo mana yaƙi a wannan gari wajen taɓe-taɓen dukiyoyin bayan Allah. Na rubuta mata takarda. Gashi bayan na rubuta mata takarda, wannan takarda mai girma CJ ta ba da umarni a rubuto ana son gani na. Na kuma je. Nasiru Abdullahi ya nuna ma duniya iko cewa shi ba zai je ba, ya kuma zuwa. Wannan wuri mun je tare da wasu mutane. Sannan mai girma CJ ta sake rubuto takarda ta tabbatar man da cewar in kula ina da haƙƙi, duk wanda ya taɓa kayan wani ina da dama da zan gabatar da shi wajen 'yan sanda ko in kai shi kotu a bincika a ga gaskiyar wannan abu. Mai girma CJ ta rubuto wani takarda gashi. Sannan kuma ina so in miƙa wani ƙorafi. Duk abin da na faɗa ina ƙalubalanta a zo a kira ni ko a zo inda nike in proving ɗin abin da nake faɗa ɗin nan. In yi proving ɗin abin da nake faɗa, in tabbatar da gaskiyar abin da nake faɗa gaskiya ne. Na taɓa rubuta ma waɗannan mutanen daga director DSS zuwa kwamishinan 'yan sanda, former kwamishinan 'yan sanda na jihar Nasarawa. Kuma ina tabbatar da cewa in za ku gane tsakanin ku je command na lafiya, Nasiru na da case, Allah kaɗai san iyakar shi, ni ban isa in ce ga iyakar shi ba. Kuma case ɗin nan duk bai wuce ƙwace haƙƙunan bayan Allah. Ku sani akwai wata mata ana kiranta mai gidan kifi, Madam Osumbad. Osumbad. Nasiru yanzu haka yana yunƙurin ƙwace mata filinta yadda kotu ta karɓo mata filinta. Yanzu haka akwai wata mata baiwa Allah, Kiristan ce, tana da filinta a nan wurin, tana ba musulmai suna saukar Ƙur'ani, Muna masallacin Idi a wurin, Nasiru ya je ya yi attempt na ƙwace wannan filin. Yanzu haka magana nan da ake ciki, suna nan suna shari'a. Saboda bai da wata sana'a ta wuce wannan sana'a. Sannan kuma bayan dukkan wannan abubuwan da nake faɗa muku, kuma Nasirin nan na yi imani da Allah, kowa ya sani yana da yara a zakakurai wanda yake ɗaukowa daga wani wuri ya zo ya aje su don biya mashi buƙata, a saya musu ƙwaya, a sai musu adduna da sanduna don biyan buƙatar shi. Kuma wallahi summa tallahi, 'yan sandan jihar Nasarawa, ban ce suna goyon bayan shi ba, amma sun san waye Nasiru Abdullahi. 'Yan sandan nan dina na ambata, Garki kuma IG military unit, in ka tafi SAS ta kowane gefe, nan gefen ko can gefen, sun san waye Nasiru Abdullahi. Kuma dukkan ko kwanan nan wani bawan Allah a nan battalion 3, wani bawan Allah ya je yana gidi, Nasiru ya je ya ɗauki 'yan daba aka fafari wannan bawan Allah. Gidan na nan ya gagara aiki, kuma na nan yana nan. Idan bai gagari hukumar jihar Nasarawa da sauran ƙasa, to don Allah waye gagara? Mutum ɗaya ya addabi bayan Allah. Na biyu, jama'a, ina so in sanar muku da wani abu. Akwai wani bawan Allah, Honorable Zailani, kuma filin nan fa in za a shiga a kwata, baki ake haɗawa jama'a. Ana haɗa baki ne. Ranar da ake so in fasa kwan da ake haɗa baki, in ta kama jami'an tsaro suka kira ni ko hukumomin jihar Nasarawa suka kira ni, zan fasa kwan. Wannan Honorable Zailani, billahi allazi la ilaha illa huwa, kun ga wannan alqur'ani ne, na rantse da girman alqur'anin nan, la yamassuhu illa almutahharun. A cikin wannan rana mai albarka, filin nan nashi ne, amma aka haɗa baki tare da wasu mutane aka ƙwace filin nan. Mai girma Justice Aboki ya san in and out na harkar movement ɗin ɓarayin filaye irin Nasiru Abdullahi, ya sanya ya karɓan ma Zailani filin shi ya mayar mashi. Suka yi appeal ta ƙarya, suka je suka ce ai kotun nan ta ba su fili.
Ya zo ya ɗauko wani sunan wani ɓarawo da aka sassare shi, za ku ga yana nuna hoton shi. A Gwagwalada ya je ɗauko, wanda har yau ana kawo ni kotu. Tun ina prison an kawo ni kotu kusan sau takwas. Mutumin da yanzu ba a bani shi na ga idon shi ba, wallahi ban ga shi, ban ga mutumin nan ba. Wanda aka sara, wanda ya nuna an sassara. Sai daga baya ina cikin bincike aka ce ai wannan mutum ɓarawo ne, ya saci mashin ne a garin Maraba aka yi maka. Ma ni ya ɗauki hoton shi yana yawo, yana nunawa masu iko a nan Nasarawa State, yana ɓata min suna kamar yanzu yadda yake ɓata min suna. Yana cewa ai ni na sari mutumin nan. Lokacin ba zan manta ba, na je gaisuwan ƙanan mahaifina Allah ya marasuwa, commissioner of police, former commissioner of police. Ya kira ni ya ce, "Alhaji Nasiru, kana ina?" Na ce, "Wallahi na je Katsina, an mun rasuwa, ƙanan babana Allah ya mashi rasuwa, amma zan yi sati ɗaya ne ina karɓar rasuwan, gaisuwar rasuwa, zan dawo." Ya ce, "To, ran da ka dawo da Allah ka kira ni, ka zo muna neman ka a nan headquarter na Nasarawa State a garin Lafiya." Na ce, "To, Ubangiji Allah ya kai mu." Ran da na dawo, ba zan manta ba, na dawo ranar Alhamis, ranar Juma'a na tafi, kwana na ɗaya a gida. Na tafi, kwamishina ya ɗauko wannan police, ya ɗauko wannan petition, ya ce a karanta mun. Da aka karanta mun, ya tura ni domin suna da original copy a CID Lafiya, ya ce in je in samu, ba wani ya kai ni ba, ni na kai kaina, dan ma na san a wannan abin da ake ƙarya ban sani ba ma, amma a kaina ban yi ba. Na tafi na je na samu DC, na ce, "To gani, ni ne Alhaji Nasiru wanda aka yi wani allegation na ƙarya." Domin ma ni yana tunanin idan ina nan a doron ƙasar nan bai ɓatar da ni ba ko bai kai ni wani guri na ɓoye ba, domin ina da farin jini, ni ne nake takarar shiga sarkin Hausawa. Yana tunanin shi kuma ashe yana so, bai gaya mun ba. Ya zo yana claiming ya zama sarkin Hausawa, su su ɓadda ni. So ta wannan ya cika gurin shi. Kwamishinan 'yan sanda da CID 'yan sanda suka haɗa kai suka riƙe ni, ya ce ai gwamna ya ce a lokacin gwamna ya ƙarya da gwamna. So an ajiye ni, ya ce ajiye ni kusan wata na ɗaya a state CID. Daga nan suka kai ni kotu. Kotu ba su saurare ni ba, ba a ba da beli na ba, aka tura ni prison na Lafiya. Sai da na kusan samun wata 3 a prison na Lafiya, daga nan aka dawo da ni, aka ce an turo ni nan Maraba, Karu Local Government, Nasarawa State, in zo tunda abin a nan aka ce ya faru.
Nan aka sassari wani da wanda ban sani ba. A je a bincika case ɗin a kotu High Court 1 Karo, wajen wata gaban wata Justice Hannatu. Nan ta zo ta ajiye ni, an bani ma ba date, na yi wata 6. Addu'a nake ina gaya wa Allah abinda in na yi Allah ya nuna ni, in Allah bai yi ba Allah ya hidda min da haƙina. A cikin ana tafiya ana tafiya, aka yi san da na ɗauka na FCT ya rubuta menene ake jira, ba ni da date, a riƙa kawo ni kotu a bincika ko ina da laifi ko babu. So a gurin bincike aka ce ai aka gano sun haɗa baki. Ita wannan Hannatu wallahi wallahi tana jin maganan Mani, tana jin maganar sarkin Karo. Duk abin da aka ce mata, abin da ba ya dace ta yi ba a matsayinta na judge, duk abin da suka gaya mata tana yi. So bayan Allah, baiwa Allah nan lauya na ya ga ba zai iya ya je yana pushing application tana rejecting ba, ta ajiye ni a prison ba date, ya rubuta petition. Tana nan yanzu, tana nan, ita ce ma President Judge a wannan kotun. Ya rubuta ya kai mata, ta transfer case din a nan wajen wata baiwa Allah Asama'u, Allah shi mata albarka, tana bincikawa. Cikin bincikenta ta ga wannan laihi ban aikata ba, ta ba da beli na. Har yau da nake gaya maka kusan shekara 3 ba su kawo wannan mutum na gani ba wanda aka ce na sassara shi. Shekara 3 ina zuwa kotu. Yanzu haka wannan watan da za mu shiga 12 ga wannan watan muna nan gaban High Court 2 inda aka yi transfer case ɗin daga High Court Kare zuwa nan, ana binciken case. Har yau ba su kawo witness da za mu ci gaba da case ɗin nan ba. Wannan bawan Allah shine yake taɓata min suna. Har yanzu har gobe bai banni ba, domin ɗan ƙaramin matsala da yake ya ɗauki fili na ya sayarwa wani, ya zo ya durƙusa ya nemi alfarma gurina. Ba zan manta ba, rana ana gobe sallah ya aiko wasu malamanmu na addini, ya ce dan Allah Alhaji in ɗaga mai ƙafa. Na ce to zan ɗaga mai ƙafa in yana son sulhu, me ya kai mutanen nan suna aiki? Duk mai son sulhu gwamnati ce, ai ya raina gwamnati. Shi matsayin shi ya ce a faɗar da yake na shugaban jama'a, wai shi sarkin Hausawa, matsayin shi na sarkin Hausawa shugaban al'umma ne. Me zai sa kana son sulhu ka tura mutane suna aiki gurin da gwamnati ta yi rusau tsakanin kwana ɗaya? Ko da yake ya yi magana ya ce ba abin da alƙalan Nasarawa za su yi mai, ba abin da 'yan sandan Nasarawa za su yi mai. Domin ka duba ka gani wannan maganan, wallahi na kira kwamishina na ce ga abin da Mani yake inda aka yi rusau jiya, Mani ya ce za ya je aiki, kuma ya je da sahen nan yana aiki. Ni na kira kwamishina of police, ya ce zai bincika, abin da ya gaya min kenan. Ba a tsaya nan ba, na kira DPO na ce ga abin da Mani ya turo ana aiki, domin a yi magana ya ƙara samun wani sheri inda zai lankaya mu. Ni mai amfani ne da in bi doka, in bi oda. Don haka an yi rusau, gwamnati ta bani takardun duk da ya kamata ta bani na mallaka gurin nan, inda na shekara 14 ina shari'a.